Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za ku saurari fassarar Arba'una Hadis. Wato za ku saurari fassarar hadisi na 15 a cikin littafin Arba'una Hadis kamar yadda muka ambata. Bismillah. An karɓo daga baban 'yar ƙaramar mage. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa. Wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ya girmama maƙwabcinsa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Fassarar hadisi na 16 a cikin littafin Arba'una Hadis, an karɓo daga baban 'yar ƙaramar mage, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Yi mini wasiya." Sai ya ce da shi, "Kadda kai fushi." Sai ya sake maimaita masa, ya ce da shi, "Kadda ka yi fushi." Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Fassarar hadisi na 17 a cikin Arba'una Hadis, an karɓo daga baban Ya Allah ɗan Shaddadu ɗan Ausin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa Ubangiji ya rubuta kyautayi a bisa dukkan komai. Idan za ku yi kisa, ku kyautata wa abin kisan, idan kuma za ku yi yanka, to ku kyautata abin yankan. Ɗayanku ya wasa wuƙarsa domin ya hutar da abin da zai yanka. Musulmi ne ya rawaito wannan hadisi. Sadaqal Rasulul Karim. Allah ya haɗa mu a cikin ladan, sannan kuma ya gafarta mana a gurin da muka kuskure.
La